Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a wannan channel ta Lafiya Jari TV. A bidiyonmu na yau za mu yi muku bayani akan abubuwan da ya kamata mai ulcer ya dinga ci da waɗanda bai kamata ya dinga ci ba. Da farko, mai cutar ulcer ya kamata ya guji abubuwa masu tsami, wannan ya haɗa da irin su lemon tsami da duk sauran abubuwa masu tsami. Bayan wannan, abubuwa masu mai ko kuma yawan mai da kuma soyayyen abubuwa. Saboda haka mai cutar ulcer ya kamata ya guji waɗannan su ma. Baya ga waɗannan, akwai abubuwa masu yaji, su ma suna daga cikin abubuwan da mai ulcer ya kamata ya guji cin su, saboda duka waɗannan abubuwa za su iya ƙara tsananta wannan cuta ta ulcer, kasancewar shi mai cutar ulcer dama cikin shi ya riga ya rarake. Bayan waɗannan, akwai abubuwan da mai ulcer zai iya ci ko ya kamata ya dinga cin su wanda za su taimaka mishi wajen warkar da wannan ciwo na ulcer. Daga ciki akwai kayan marmari irin su tufa, wanda aka fi sani da apple. Wannan yana da ɗauke da sinadarai da dama waɗanda suke taimakawa wajen warkar da cutar ulcer. Bayan apple akwai inabi, shi ma yana taimakawa wajen warkar da cutar ulcer. Akwai rumman da sauran kayan lambu. Akwai abubuwan da ya kamata mutane su sani game da cutar ulcer. Cutar ulcer tana da hatsari, musamman idan aka bar ta ta ɗauki lokaci ba tare da an yi maganinta ba. Takan iya rarake cikin mutum, takan iya haifar da zubar jini wanda yakan iya sa mutum ya suma ko ya rasa rayuwarsa da sauran matsaloli irin waɗannan. Takan iya haifar da ciwon daji na tumbi. Duk wannan yana daga cikin illolin cutar ulcer, musamman idan aka manta da ita, aka rabu da ita, aka ƙi yin maganinta. Baya ga wannan, akwai abin da mutanenmu suke tunani da yawa, wanda shi ne cutar ulcer ba ta da magani ko ba a warkewa. Wannan ba haka ba ne. Duk lokacin da ka ji waɗannan alamu da muka zayyana na cutar ulcer a bidiyonmu na baya, ka garzaya asibiti, likita zai ma bincike sannan kuma ya baka magunguna. Matuƙar ka bi wannan maganin yanda ya tsara maka da kuma abubuwan da ya ce kada ka ci da wanda ya ce ka dinga ci, insha Allahu za ka warke daga wannan cutar ta ulcer. A nan za mu dakata a wannan bidiyon. Idan bidiyon nan ya burge ka, ka danna mana alamar like. Idan wannan ne farkon zuwanka wannan channel, ka danna mana alamar subscribe domin samun shirye-shiryen mu a koda yaushe. Sai mun haɗu da ku a bidiyo na gaba. Ni ne naku Mus'ab Hassan, ɗalibi mai karantar likitanci.